Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Ni ce taku wato Suhailat, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne naku har yau har gobe, wato ɗan mama. Ba komai ne yasa za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka ba. Wato Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon da Sheikh Kabir Gombe da kuma Gadon Ƙaya. So maganganu ne suke ta yawo dangane da hakan, musamman ma waɗanda suke ta maganganu akan wannan babbar jaruma wato Nafisa Abdullahi, inda ake ta cece kuce kuma ake ta faffaɗan baƙaƙen maganganu a kanta. Inda wasu da yawa suke ta cewa Nafisa Abdullahi akwai wani babban dalili ko wani babban sirri ko kuma wani babban ƙalubale da ita so a tattare da ita. Inda ba ta so ta bayyana wannan abu, sai dai majiya ko mu ce mahanga ko mu ce masu hasashe sun tabbatar da wani abu ko suna so su tabbatar da wani abu, musamman ma akan abin da ake zargi a tattare da ita. Wannan babbar jaruma ta wallafa wasu fotuna a shafukanta na sada zumunta, musamman ma Instagram, kuma musamman ma idan aka ƙara dubawa cikin Opera wato Google, a nan za a ƙara samun wasu fotuna nata irin waɗannan kamar yadda kuke gani. Fotuna ne waɗanda aka wallafa su wanda ko kaɗan bai dace a wallafa fotuna irin su ba, musamman ma idan aka yi waiwaye da yanayin rayuwarta kuma yanayin tarbiyyarta, kuma musamman ma da aka santa da Bahaushiya ce ita kuma tana da ilimin addini har ma da boko. Sai dai ta wallafa irin waɗannan fotuna ba ɗaya ba, ba biyu ba, har ma ba uku ba, inda wasu da yawa sun ta cece kuce kuma sun ta faɗan baƙaƙen maganganu a tattare da hakan. Sai dai wannan jaruma wasu da yawa suna cewa ko a jikinta, ma'ana ba ta nuna wani jin haushi ko ɓacin rai ko wani abu makamancin hakan ba, inda wasu da yawa suke cewa tabbas wannan abu da ta yi abu ne wanda bai dace ba, kuma abu ne wanda ya kamata a ce manya-manyan malaman addini su ɗauki mummunan mataki dangane da hakan. Duk da dai wasu da yawa suna cewa malaman addini suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun tunatar da su, kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun musu wa'azi ta ɓangarorika daban-daban. Sai dai wasu da yawa suna cewa wa'azin ba shi da amfani domin ko kaɗan ba sa amfani da wannan wa'azi. Akwai maganganun da yawa da suke tawo kan cewa wannan babban malami wato Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya ya yi maganganu akan wannan jaruma, inda ya faffaɗa mata halayenta da kuma abubuwan da suka dace da wanda ba su dace ba a tattare da ita. Sai dai ko kaɗan wasu da yawa sun ce wannan jaruma ba ta yi amfani da wannan wa'azi da wannan malami ya mata ba. Sai dai wata majiya mai ƙarfi ta ƙara tabbatarwa da cewa tabbas shi kansa wannan babban malami mai suna Sheikh Kabiru Gombe, inda mafi yawancin mutane sun fi sanin shi akan ɓangarorika na wa'azin mata, inda kowa ya san da cewa ya fi ƙarfi a wannan fanni. Shi da kansa an ce ya kira ta inda ya yi mata wa'azi kuma ya jajja mata kunne haɗi da nasiha. Amma dai duk da haka wannan baiwa Allah lokacin ta nuna tana buƙatar wa'azin, ma'ana ta nuna ta yadda, kuma inda har ta zubar da ƙwalla. Amma sai dai ko kaɗan ba ta yi amfani da wannan abu ba. Inda wasu da yawa ma sukan ce bayan ta fito daga gurin wannan malami, wasu sukan ce a lokacin ta ƙara yin shigar da ko kaɗan bai dace ba. Sai dai ita kanta wannan babbar jaruma da kuke gani wato Hadiza Gabon, ita kanta ta yi Allah wadai da wannan shiga da wannan jaruma ta yi, inda wasu da yawa sukan ce tabbas wannan shiga bata dace da ita ba. Inda ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon, ita kanta bayan ta yi Allah wadai da wannan shiga, ita kanta a nan ta yi alfaharin cewa ita duk abin da take, duk da dai bata tashi a cikin Hausawa ba, amma kuma tana matuƙar alfaharin cewa ba ta yin irin shigar da za a yi Allah wadai da ita, kuma bata taɓa yin wata shiga da za a ce ta zagi Hausawa ko kuma ta ci mutuncin Hausawa ko kuma ta yi wani abu wanda zai ɓata tarbiyyar Malam Bahaushe ba. Amma shi kansa akwai wani babban jarumi wanda ya fito shi kansa.